Amma duk ayan da za ta soke wata sauƙi take kawa. Shi kuma zina da zo za ta soke ayoyin zina, sai azaban ya karu. Idan mun kula nan wajen, Allah ya ce wallati ya'tina al-fahishata, waɗannan daga cikin mata waɗanda suke zuwa, shine min nisa'ikum, daga cikin matanku suke zuwa da alfasha, shine wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum. Lalle waɗannan da suke zuwa da alfasha cikin matanku, alfasha a nan wajen shine zina. Ke sa a wajen Allah yake cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kada ku zo da alfasha kowace iri. Shi yasa bari mu ga wani abu a social media muka kula, za mu ga suna ƙoƙarin yada alfasha. To shi yada alfashan ya fi aikata shi zunubi ai. Yanzu wanda ya je yi zina, tsakanin shi da Allah ne kawai, an gane? Amma muddin ya zo ya zanna a temple ya bada labarin zinan, to labarin zinan ya fi zinan zunubi. Ana ganewa? Ka je ka yi wani laifi, sata ne, yanda kai satan sai ka zo kana ba da labarin a temple, ba da labarin a temple ɗin ya fi satan zunubi a wajen Allah, an gane? Don haka alfasha ko ta ina ba a so a yada ta. Kuma alfasha ita nadama ne a cikinta 100%. Yanzu in kun kula, duk wanda suke wasu yada alfasha a social media, daga baya suna dawo suna nadaman tuba. Too late to cry when the head is cut off. Ko ba haka bane? Wani shi da baka cewa ifu bayan hari, wani abun ba zai goge ba. Haka ne, zai goge ba. Kamar wata ne ai, kanuwar Michael Jackson da aka ce mata Janet Jackson. An ji ko me sunanta? Eh, Michael Jackson yana son ta sosai, har akwai lokacin da attempting zai aure ta ma aka hana shi. Kanuwarsa ce. A duniya in ka karanta history ta, ta taɓa yin wasu videos na alfasha, amma yadda yake son ta har kuɗi ya biya don a daina yada abun a duniya, amma ya tafi ai. Yanzu kamar ka ɗora abu a Facebook ne, sai ka yi denying, kana so ka goge shi, ko ka goge shi ya tafi, wani ya sauke shi ma. An gane wanda kyau? Ya sauku kawai. Yanzu kamar a TikTok ne, ka ga abu sai ka saving ɗin shi, ai saving ake ba? Idan ka saving ɗin shi ya sauka kan wayanka, ai mutum mai shi akan page ɗinsa zai iya zuwa ya goge shi ko? In ya goge, har na cikin wayanka ya gogu? Bai gogu ba. Matsalar yaɗa alfasha kenan. To alfasha kowace iri yaɗa ta bashi da amfani ko da yaushe. Shi yasa Allah ya ƙara mana tsari a wannan zamani namu. Mu a wannan zamani namu, duk zunubin da ka sani ba a yi a baya ba, a wannan zamanin ma ana yin shi. A baya can, a zamanin jahiliya period and darknesses, ba a yi wannan zunubin ba, amma mu yanzu a wannan zamanin namu ana yi. Mu dai ko Allah ya ji kanmu, Allah ya tausaya mana, ba don halin mu ba. Allah ya ce to idan aka samu irin wannan kawai, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, kuka ba musu shaidu daga cikin ku mutum huɗu. Ina an kama ta tana zina, matar aure ce ko mai aure, ko ta taba aure, auren ya mutu, hukuncin ɗaya ne. Fa in shahidu, idan har kuka shaidar da haka a kansu, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku je ku tsare su a ɗaki cikin gida, kar a bata ta fita, a samu wani ɗaki ko a tsare ta a wajen, abincinta a dinga miƙa mata ta windo ko wani abu, hatta ya tawaffa hunnal maut, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya sanya wata hanya. To ita ayan masu zina, wanda yake da aure da wanda take da aure, ita kuma ayar hukuncin na nan, amma tilawan babu a Qur'ani. Imam Bukhari ya kawo ayan a cikin Sahih Bukhari, an gane ko? Ashaiku wa shaikatu idza zanaya albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wannan ita ce ayan jefe, farjimuhu ma kai, nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wannan ita ce ayan jefe mazinata ma'aurata. Kuma shi mazinaci mai aure in yayi zina, sai an masa bulala 100 ake jefe shi, shi biyu ake haɗawa, an gane? Wanda ba shi da auren aka kama shi yayi zina, da nassin Qur'ani za a masa bulala 100, a ɗare shi a kurkuku shekara 2, an gane? Idan baiwa ce ta yi zina, da nassin Qur'ani za a mata bulala 50. A nan ba hukunci tsakanin matar aure da wanda ba ta da aure, in dai bayi ne, duk bulala 50 ne, an gane ko? Yawwa. Don haka Allah yake cewa don aka kafa shaidu a kansu, wannan hukuncin za a ji a musu, sai a ajiye su a cikin gida har sai Allah ya kawo ta hanya. To wace hanya ce? Allah yanzu kaga ya kawo hanyan, to ba ajiye su za a ɗaki ba.